Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo ne da zan yi na musamman based on request na wani bawan Allah. Kusan yau sati 3 kenan yana ta bi na a comment, yana cewa da Allah na yi bayani akan abin da ya faru a harin da wato Isra'ila ta kai wa Lebanon ta hanyar amfani da wannan na'urar ta sadarwa da ake kira pager. Now, wannan abin ya riga ya faru, ya riga ya wuce. To amma shi abin da yake so a yi shine yana son a yi bayani akan attack ɗin, saboda attack ɗin yana da alaƙa da cyber. Ni kuma a matsayina na wanda nake ganin ina da ƙwarewa a fannin cyber, ina ganin shi ne dalilin da isa ya mun wannan tambaya. So don haka ina son zan ɗan yi bayani don kowa ya fahimta kuma kowa ya ƙaru. Na farko dai, da yawa daga cikin ku na san ba ku san menene pager ba. Pager wani device ne haka ɗan ƙarami da ake amfani da shi, zan maƙala hotonsa a sama don ku gani. Device ne da ake amfani da shi don hanyar sadarwa. A zamanin da, lokacin da babu GSM kuma babu hanyoyin communication da yawa,